Masu bibiyan wannan tasha tamu, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na Rai Dangin Goro. Kamar yadda kuka sani, wannan shiri ne da yake kawo muku labarai masu ban mamaki, ban tsoro da kuma ban al'ajabi daga dukkan faɗin duniya. Labarinmu na yau labari ne na wani bature mai suna Mick Philpott. Wannan bature ya kasance ba shi da aikin yi, na farko kenan, ba shi da wajen zama, ba shi da mata inda zai iya ciyar da kanshi. Mutumin nan shi dai gaba ɗaya rayuwar shi ya ta'allaka ne daga kuɗi da yake samu daga gwamnati. Ta yaya? Shi wannan bature mai suna Mick ya kasance yana da mata mai suna Mary. Bayan matar shi na Mary, yana da kuma wata budurwa mai suna Lisa. ‘Ya'yan shi guda 15 wanda ya kasance Mary da ita kuma ɗayar budurwar tashi Lisa suke haifa mishi. Bayan wani lokaci, matar shi Mary da kuma budurwar shi Lisa duka sun kasance suna da juna biyu. Ikon Allah. Inda shi kuma wannan bawan Allah Mick ya nemi da gwamnati ta bashi wani gida, domin wannan gidan shi mai ɗaki ƙwaya uku ya kasa wa familin shi wanda suka kasance mutum 18 kenan suke rayuwa a wannan gidan. To fa, to shi Mick bayan ya nema a gun gwamnati da aka bashi wani gida, sai 'yan jaridu suka nemi Mick suke tambayar shi, menene dalilin ka na tara 'ya'ya masu tarin yawa har haka? Wanda shi Mick ya bayyana wa 'yan jaridu cewa shi ya kasance yana son aihuwan yara. To fa, bayan wani lokaci Lisa ta kasance ta gaji da wannan rayuwa da take kwata-kwata da ita da Mick, ta gaji. Ashe ita Mary bata san cewa Mick yakan yi wa Lisa ƙarya, yana yaudaranta cewa ya kusa ya saki ita Mary, zai zauna da ita Lisa ita kaɗai har ƙarshen rayuwar shi. Wanda a ƙarshe Lisa ta fahimci cewa Mick bai da wannan tunanin, bai da ma wannan plan ɗin. So bayan wannan lokacin ita Lisa sai ta yi fushi. Ta yi fushi mai tsanani, ta tattara 'ya'yanta guda biyar ta bar shi Mick. Inda Mick ran shi ya ɓaci. Kar ku manta, shi Mick rayuwar shi ya ta'allaka ne daga wannan tallafi da yake samu daga gwamnati. Ba shi da wani aikin yi bare sana'a. So idan an cire yara biyar a cikin 15, kaga ko ai tallafi zai ragu. Sai Mick ya zauna ya shiga cikin tsananin damuwa da tunani. Bayan ya yi tunani, ya yi tunani, sai ya ɓullo da wani al'amari wanda shi yake tunanin wannan hanya ne zai fishe shi, inda 'ya'yan shi guda biyar za su dawo, ya zama yana da 'ya'ya guda 15, ga matar shi Mary, gwamnati kuma ta ci gaba da tallafa mishi. Wannan wani irin shiri ne Mick ya shirya haka? To, Mick dai ya shirya ya kunna wa gidan shi wuta. In ya kunna wa gidan shi wuta, sai ya zama kamar shi ne jarumi da ya ceto 'ya'yan shi daga cikin wannan wuta. Bayan ya ceto 'ya'yan shi daga wutan, sai kuma ya yi sharri ya ce ita wancan budurwa tashi Lisa ita ce ta kunna wannan wutan. Bayan Mick ya gama wannan tunani, ya gama wannan shiri, sai ya gane wannan shiri nashi ba zai yi ba sai da taimako. Don haka sai ya shigo da ita matan shi Mary da kuma abokin shi Paul, inda gaba ɗaya suka zauna suka gama lissafi suka kitsa wannan shiri nasu. So daga bisani sai Mick aka kunna wannan wuta a gidan. To tsautsayi dai da ba a sami shi rana. Sai wuta ta ci ta ci ta ci fiye da yanda Mick yake tsammani. Shirin Mick dai shiri ya yi failing, saboda a zahiri a wajen zuba fetur wa gidan sai aka zuba fetur da yawa, inda wuta ya ci ya cinye yaran nan kaf. Ikon Allah. Mick da matar shi Mary da kuma shi Paul gaba ɗayansu sun haɗu ne a wannan shiri, wanda shiri ne kuma ya kasance an samu mishkila, inda 'ya'yayen gaba ɗaya suka ƙone. Inda alƙali ya tuhume Mick da abokin shi Paul da kuma matan shi da kisan wa'annan 'ya'yaye masu kyawu, ƙananan yara, don a cikinsu ba wanda ya gaza shekara 5, ba kuma wanda ya fi shekara 11. To wa'annan yara dai, Mick da abokin shi da kuma matan shi su suka yi sanadin ransu, inda alƙali ya yanke wa Mick Hukuncin ɗaurin rai da rai. Ita kuma matar shi Merit aka yanke mata shekara 17 a gidan kaso. Shi kuma Paul aka yanke mishi shekara 17 a gidan kaso. To, ni fa na ɗau sai 'yan Afirka ne kaɗai suke aihun yara masu tarin yawa, ashe har da Turawa. Ku ci gaba da bibiyan wannan tasha tamu a duk kafofin sada zumunta, wanda wannan shiri zai ci gaba da zuwa muku a duk ranar Asabar insha Allahu. Ni ce taku Zainab, ma'assalam.
The Sardauna TV.
Hausa